Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Yau za mu yi magana akan ɗan asara. A Larabci ana cewa muflis, wanda bai da komi, bai samu komi ba. Kenan sai Annabi yana zamne da sahabban shi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man atadruna man huwa muflis? Yace kun san wane ne wanda bai da komi, ɗan asara ne, matsiyaci? Sai suka ce, qalu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suka ce wanda bai da dirham kuma bai da komi, bai da dukiya, matsiyaci shine dan asara. Yace qala la, ba shi ba ne dan asara. Yace mana wanda yake dan asara, ya ce man yati yawmal qiyama bi salatin wa saumin wa zakatin, wanda ya zo ranar ƙiyama ya yi sallan shi gaba ɗaya, ya cika komi da komi, kuma ya kawo azumi da kyau, ya yi zakka, ya yi haji, duk abin da Allah ya faɗi ya umarce shi ya yi, amma daga baya halayen shi gaskiya babu kyau. Mutumin nan sai ka gani shatama haza wa zaraba haza wa safaka damu haza, ya yi maganan mutane, ya zazzagi mutane, ya ki wa zalama haza, ya yi zalunci. Duk waɗannan abubuwan Allah zai ɗauki cikin ayyukan nashi na sallah sai ya ba su ma kambacin abubuwan da ya musu wanda bai kenan, halayensu wanda bai da kyau duka sai su ɗauki su bashi, shi ma sallolin nashi sai a ɗauki a ba waɗancan. Kenan in sallan ya ƙare kuma sai a zo wajen azumi, wajen azumi kuma ya ƙare wajen zakka da wajen haji, duka kenan ladan da ya samu mutanen nan ne za a ba. Kenan don wannan ne kar ka zalunci mutane, kar ka zagi mutane, kar ka yi namiman mutane, kar ka yi munafici, kar ka yi ci haƙƙin mutane, kar ka ci kuɗin gwamnati da kuɗin mutane, duka ɗaya ne. Kenan sata sata ce. Akan wannan ne Annabi ya ce in ya ƙare a ba da ayyukan nashi, in ya saura kenan a nan ne za a sa shi wuta, kuma sai a fidda shi a sa shi aljanna. Kenan don wannan ne ko kana waɗannan ma ka yi ayyuka mai kyau a duniya, ka yi sadakar jariya, ka ba mutane yadda muka ce a yi sadakar jariya, a yi biyayya da iyaye, duk da yake kana akwai halayenka wanda ba su da kyau don zazzagin mutane da cin kuɗaɗen mutane, duk da haka ka yawaita yin abubuwa masu kyau don su cika kurakuran da za a amshi ladarin naka. Kenan sai ya maka saura kau kaɗan ne ma don ka samu ka shiga aljanna. Amma duk da haka abin da ya kamata yadda muke kiran ku gani yadda kana zagin mutane, kana zaluntar mutane, ka fasa waɗannan ayyukan don ka samu ka shiga aljanna. Tunda Allah Annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallam, wane ne muflis? Yace mai dan asara, wanda matsiyaci, wanda bai ya samu wani abu a lahira, ya gama shi da waɗannan abubuwa na zalunci da zage-zage mutane da yi da mutane. Kenan komin sallanka da zakkanka da hajjinka da azuminka ba zai karɓe ka ba su kaɗai. Amma duk da haka ka ƙara ayyuka masu kyau kuma ka bar waɗannan kin ma kafin Allah ya karɓi ranka. Gaskiya mutane in suna jin wa'azoji kuma ana gaya musu ga hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da Ƙur'ani, abubuwan da suke faɗi duka da sahabbai da magabata akan abubuwan wanda ba su da kyau, mutane sai su ma kansu lissafi. Gaskiya hasibu yana cewa qabla an tuhasabu. Kenan mutum ya ma kan shi qiyamul laili kafin lokacin shi yayi, ya gani abubuwan da bai da kyau ya fasa su kafin ya koma ga Allah shi. In ba haka ba gaskiya abubuwa wanda bai da kyau in baka yi hankali ba za ka dawwama a cikin wuta. Kuma don mi ma ba dawwama ko a sa ka a fidda kamar in ya zama to baka yin irin waɗannan abubuwa, kai ga sallanka da abunka da zakanka duka kana yin su daidai, don me za ka bari a sa ka wuta kaman ko don a sallami a maka hukuba ko na shekaru kaɗan ma? Kenan ka yawaita yin ayyuka mai kyau, ka fasa ayyuka wanda ba su da kyau duka, ka fasa ka bari. In ka je gidanka ka yi tunani ka ce don me zan yi haka? Kenan in za ka zagi mutum ma abu zuciyar naka in ya zo harcenka ka ce bai kamata ba in yi wannan, in fasa.
Kenan za ka ci kuɗin mutane ko zalunci za ka ma mutane, duka sai ka fasa. Kenan kaga Allah zai rubuta maka kuma lada akan fasa naka, ko ka fara wani abin da wanda bai da kyau, in ka fasa yin shi Allah zai rubuta maka lada akan fasa naka ma. Kenan dan saboda wannan muna kira da mutane su aikata ayyuka mai kyau, dan ba dan wani abu ba, dan in suka tahi suka koma ga Allahnsu don su samu dama, don su samu shiga aljanna salim alim. Wassalam.